Detective Auwal Bala Durumin Iya ya zayyana wasu ƙudurori da shawarwari da ya ce da za a bi su da za a iya samun nasara a ƙoƙarin da ake na magance matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan.
Na farko wanda gwamnati za su yi, mun ce a yi combined security pin down, wato wani fasaha ce ta tsaro wanda ake tattara jami'an tsaro gaba ɗaya, soja, 'yan sanda, custom, immigration da duk sauran, saboda a samu manpower, abin da ake ce a samu yawan jami'an, saboda ana da ƙarancin jami'an. Abu strategy location, duk hanyar da aka san ɓarauniyar hanya ce ko ana sa ran 'yan ta'addan nan za su iya biyowa ta ɓarauniyar hanya su shigo, a girke jami'an tsaro a wajen su zauna dindindin har wannan abin ya ƙare. Shawara ta uku da muka bayar, daina biyan kuɗin fansa. Mun ba da shawara cewa a daina biyan kuɗin fansa, al'umma ga matakin da za su ɗauka, hukuma ma ga matakin da za su ɗauka. Al'umma za su ɗauki matakin dauriya da ƙin biyan kuɗin fansa, saboda zamo ransom zamo kidnapping. In ka biya aka saci mutum ɗaya ka biya kuɗin fansa, to kuma za ka ce a saci mutum 10.
Shi ma halifan marigayi Sheikh Isyaku Rabi'u, halifan Tijjaniya, Khalifa Yusuf Lajan, ya bayyana takaicinsa bisa yadda al'amura suka taɓarɓare a dukkanin fannoni na rayuwa, ya kuma bayyana al'amuran da yake ganin su ne Ummul aba'isin jawo waɗannan matsalolin.
Gaskiya wannan aikin mu zaɓi mutane na gari masu gaskiya wanda za su ja mutane da gaskiya su aiki. Idan aka yi haka, dama daga na gaba ke ganin zurfin ruwa, kuma al'umma ba ta yan cana sa da magana cewa idan kifi zai lalace, kansa ne ke fara lalacewa. Ba ka idan wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fasaqu fi, haka Allah ya ce. Idan na gaba ya lalace, dole kowa ya koyi da shi. Abin da ya sa muka lalace gabaki ɗaya yanzu, saboda shugabanninmu gabaki ɗaya sun lalace. Amma
Tun da farko da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ta Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa, Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi, ya bayyana makasudin shirya wannan taron bitar, inda ya ce an shirya ne domin faɗakar da juna saboda a gudu tare a kuma tsira tare.
Dama mu haɗa kanmu wuri ɗaya. Idan ba za mu haɗa kanmu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙasarmu ko yankinmu za a waye gari cikin fitintunu da aikata baɗala da barna manya-manya. Da haka muke kira guda uku. Kira na farko dai, amr bil ma'ruf da kuma nahyi anil munkar, ma'ana umarni da kyawun aiki da kuma hana barna. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mana, ko dai ku hana barna, ku ce a yi kyakkyawan aiki, in kuma kun ƙi, to Allah zai dinga danno bala'i kala-kala, iri-iri, manya-manya su addabe ku. To kaga kenan akwai buƙatar Kano mu ƙara jajircewa a kan da musamman ma aiki irin na Hizba, domin Hizba aikin Allah ne da wanda muka ɗara sauran jihohi, hisa Kano take zaune lafiya.
An dai gabatar da makaloli daban-daban inda malamai da ƙwararru suka gabatar da lakcoci a kan fannoni daban-daban na rayuwa. Daga nan Kano, Musbawa Bala ce ɗayan gurasa a labaran Standard Voice Television.